الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana. Yau muna Lahadi 1 ga watan Dulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wata na 11 kenan, wacce ta daidai da 19 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da wannan karatu na littafin Risala wanda yake bayani dangane da ibada, hukunce-hukuncen ibada, musamman akan fatawoyi na mazhabar Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. Allah gafarta malam, ina za a tashi yau?
Babun fi salati safari.
Wannan babi ne da zai magana akan sallar tafiya. Sallar tafiyan nan dai wadda ake yi wa matafiyi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tafiya tana daga yankin azaba. Mutum ya bar gida, ya bar iyalai, to mutum yana da mahalli da cikakken gurin kwana da gurin nutsuwa. To ita tafiya kala-kala ce. Sai mutum ya yi tafiya zai gane tafiya tana da abubuwa da yawa. Abin da kake ganin kafi ƙarfinsa a inda kake sai ya fi ƙarfinka. Bargon rufan nan, mayafin nan a tafiya sai ya gagare ka. Gurin da zaka kashin gida sai gagare ka. Ga sanyi, ga zafi, ko ga ruwa, duk matafi zai iya gama da wannan. Ga bakunta, in ta kama ma bayan bakuntar, bakuntar ta zama ta yare ce. Kaje inda ba a jin yaranka kwata-kwata, kuma ba ka jin na kowa. Ka iya yaranka a can gida ko ka iya wasu yarurruka, amma a nan ka zama bebe, ka zama kurma, sai dai nuni. To irin waɗannan abubuwa da aka duba a tafiya, shari'a ta kalli abun da zai ce to tunda ana yin sallah, to an rage wa matafiyi maimakon ya raka huɗu a azahar ko la'asar ko isha, to an rage masa biyun. Ko ba komai, in a tasha ne, in a mota ma ana jira a hankalce, kai maza ka yi sallah ka zo ka ci abinci kafin a yi hon ka zo ku tafi. Wannan hankali da zai ɗauka kenan kafin ma mota fa. Ita dai shari'a tana nan akan shari'a, da abin da hankali ya gane da abin da hankali bai gane ba, duk shari'a za ta yi magana akai. Cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a Isra'i da Mi'raji da shi, raka'a bibi yake yi, raka'a bibi yake yi. Da aka Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, shikenan aka mai da azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, isha huɗu, duka aka lissafa aka ba manzon Allah. To sai ran juma'a sai a yi asalin ta raka'a biyu a azhar, ragowar raka'a biyun ƙari sai a mai da ta huɗu ba ta farko da huɗu ba ta biyu. Idan tafiya ta kama mutum kuma, sai ya zamana an rage masa raka'a biyu, wannan na ƙarin an rage, an bar na asali. Wallahu a'lam. Saboda haka ita tafiyan nan, wato kamar yadda ya faɗa, ya ce ita wannan salatu safar ɗin nan, wato ya ce hukuncinta me matsayinta, sunna ce. Eh, sunna ce. Sallar tafiya sunna ce a rage din. In mutum ya cika sa bai ɗauki rukusa ba. Eh, in ya ce huɗu zai dinga yi bayan tafiyarsa ta kai adadin abin da ake da buƙata ya rage, sai ya ce shi azhar huɗu zai yi, haka la'asar, haka isha, to bai ɗauki rukusa ba saboda Ya tauye sunnar Manzon Allah. Dalilin kuma sallar tafiya ce. A gurin da ake yin sallar kuma, ina ne mahallin sallar? Mahallin kasaru. Mahallin kasaru ita ce wato sallolin su ne mahallu hako, dan ana ake ragewa din, ana ake ragewa. Kuma tafiyar ta zama ta halali ce. Tafiyar ta zama ta halali ce, kaman ta wajibi, kaman tafiya aikin haji na farilla, ko kuma tafiyar ta sunna ce, kaman aikin haji na sunna, ko kuma ta halali ce, kaman tafiya kasuwanci. Tafiya kasuwanci, to duk abin da ya shiga cikin kasuwanci, in dai kasuwancin ya halatta, to a yi ƙasar a ciki. Ko kuma tafiya ta farauta, ita ma dai kasuwancin ne. Tsawon gurin tafiyar fa shine mil 48. Mil 48, wato ana kiran matsayinta kamar yadda za mu samu nan gaba. Wannan ɗanɗano muke jiran rabo, saboda wannan jawaban wani lokaci na buɗewar, musamman masu bibiya waɗanda ba su je makaranta ba irin mu, mun farke irin wannan na takaitawa, a summarizing ɗin gabatar da wato kaman headline ɗin abin da ake so a tattauna. Abin da ake kira burji, ita tafiyar sai ta kai burji huɗu. Burji huɗu. Shi burji huɗu, a cikin burji huɗu akwai farsaki huɗu. A cikin farsaki huɗu akwai mil 3, akwai mil 3. Uku sau huɗu kuma sau huɗu shine zai baka adadi, zai baka 48 kenan. Sai tafiya ta kai mil 48 ta halatta a yi sallar kasaru, kuma ya zama na dafa'atan wahida. Mutum ba zai ce tafiya ta mil 24 ba, saboda haka bari in lissafa, in na tafi na dawo, ai 24 sau biyu za a samu 48. To ba haka ake nufi ba. Sai an samu dafa'atan wahidatan, mil 48 ake nema a tafiya, kuma tafiyar da take dafa'atan wahidatan, kamar yadda za mu samu a cikin karatun. An ce dafa'atan wahidatan, himma ɗaya. Mutum ba zai ce daga nan Kano bari in je wata kasuwa, ko bari in je wani gari zumunci, ina da ‘yan uwa daga nan zuwa garin mil 30 ne, amma ina fata ma akwai can gaba garin ‘yan uwana wanda shi kuma ya kai mil 18. Kaga nan ya ce zai zo, yana fatan in ya je ya samu ragin kuɗin mota ko taimakon kuɗin mota, ko ya samu suwana a nan, zai ƙarasa da su zuwa wancan gari na gaba mil 18. In an haɗa mil 48 kenan. Tafiyar ƙasaru ba ta yiwu ba, saboda akwai tararrabi, akwai taraddadi da larabci. Taraddadi yake da larabci, amma Bahaushe tararrabi ya ce masa, tararrabi Bahaushe ya ce masa. Ko kuma kasuwar da nake neman kayan da nake sayowa daga nan garinmu zuwa waccan kasuwa mil 30 ne, amma in ban samu kayan nan a nan ba, lalle tafiya ta kama ni sai na karasa waccan kasuwa wadda daga wannan ta mil 30 mil 18 za a samu. Kaga in an haɗa mil 48 ba za ta yiwu ba. In zama zama, in tafiya tafiya. Wai buzu ya kalle wanda yake ɗan gisawa sama ya sama ya ƙasa, ya ce kai mai tafiya, in sama za ka kai sama, in ƙasa za ka kai ƙasa, kanka firgita mun raƙuma. Saboda haka in dai akwai taraddadi akan nisan gurin, to ba za ka yi ƙasar ba. An gane ai. Kuma daga nan ko mil 1000 mutum zai yi, ya je mil 30, aka ce sai nan gaba mil 30, daga nan aka ce sai kasuwa ta gaba mil 30, daga nan ta gaba sai mil, to ba zai yiwu ba. Amma idan ya je ba ƙasaru, ya shanye tafiyar ƙasar, to in zai dawo ai ya san nisan garinsu. Nan kuma a dawowarsa Sai ya kasaru, amma a tafiya ba zai ƙasar ba. Haka za mu samu a cikin karatun, daga inda gonakin mutanen garin ya ƙare, daga nan za a fara ƙasaru, ko kuma in mazaunin kan dutse ne, da ya sako daga kan dutsensa, ko in gidan ɗaiɗaiku ne, da ya tsallake gidajensu na ɗaiɗaiku, ko gidajensu na ƙabilarsu, ko gidajensu na sunan wannan ƙauyen ko garin, da ya tsallake gurin. Yanzu mutum zai ce, to ai ni ba zaman dutse nake ba, ni ba zaman ɗaiɗaiku nake ba, ni ba zaman wancan hayyu family nake ba, ni a birni nake. To ka fara salatul kasari a tasha, a tashan motar da ka shiga, daga nan za ka fara ƙasar in ta same ka. Duk za a ji wannan hukunce hukunce. Wannan dan wani abu nake kawowa ɗarafan ɗarafan, an gane ai. Sannan idan ka je garin, idan akwai matarka a garin, to ƙasar ta sauka a garin akan ka, sai ka ci kasa in dai akwai matarka a garin. Ko kuma da ka zo garin kana niyyar kwana 4, kadar garin kana niyyar kwana 4, ya kai mil 48 ɗin, amma garin kwana 4 za ka yi, ka san kana raja'in kwana 4 da yardar Allah, to da ka sauka ƙasar ta sauka a kanka. Ko kuma salloli 20, ko dai kwana 4 ko salloli 20, akwai kaudani a wannan. Eh, domin zai iya wa mutum ya kwana 4 amma sallarsa bata cika 20 ba. Zai iya zama ya samu sallah 20, shine ittifaqi. Inda zai samu sallah 20 a gari, to lalle zai yi kaso. An bayyana da ai. Amma idan ya je ba shi da niyyar kwana 4, ba shi da niyyar sallah 20 a garin, sai a ce sallah 15 zai yi, ko sallah ko kwana 3 zai yi, aka yi masa alƙawari kwana 3, to kwana 3 ta yi, sai aka ce masa, to ka yi haƙuri Alhaji, ba a haɗa kuɗin cinikin nan naka ba, ka ba mu ƙarin kwana 2, kaga ya kwan 5, to ci gaba da ƙasaru. Da kwana 2 aka ce, Alhaji, wallahi har yanzu dai waɗanda ake jira su biya kuɗin nan ba zo ba, ka ƙara mana kwana 3, to ya ƙara kwana 3, ya ci gaba da ƙasaru. In dai za a ci gaba da ƙarin kwana 2, kwana 3, kwana 2, kwana 3, to ko zaman shekara zai yi, ƙasar zai yi, ƙasar zai yi. Amma inda ya je zai kwana 4, mun faɗa, aikin haji ya je, ko umara ya je, ko zuwa ya kasuwanci da makamancin wannan, in dai ya yanke kwana 4, ƙasar zai yi. Idan ya je ƙasaru, zai iya samun mutanen gari mai ƙasaru, in mutum kwana 3 zai yi ko sallah 15 zai yi, zai iya samu ga matafiyi ga mazaunan gari, za a yi sallah azhar. To yaya za a yi? To a yanzu su mazaunan gari, in dai kowa zai bi sunnar da aka ajiye shi ne, su sanya matafiyi ya mai sallah, shi matafiyi ya mutanen gari sallah, wannan babu matsala. Kullum ala sunnatihi, mun karanci wannan ala ban baya, kowa yana kan sunnarsa. Idan matafiyi ya raka'a 2 ta farko ya sallama, in ya sallama kowa sai ya tashi sai ya ci ko tasa, kowannen su mamu ne, ba za a bi shi ba. Amma idan shi matafiyi ya zo ya bi mazaunan gari sallah, shi matafiyi ya bi sallah, to magana cewa ya samu raka'a biyun farko i zamansa, ko kuma ijira sai an yi raka'a biyun ƙarshe, in dai ya bi su lazimahu ittiba'u, in dai ya shiga motarsa sai an raka shi. Shine kauli mafi inganci, saboda akawalai ne da yawa. Kaga dai sallar nan kaman yanzu bu kasaru, to koma gurin malamai tana da mas'aloli jingim, tana da mas'aloli da yawa, cewar malamai ma sun yi saɓani. Can mil 48 aka ce, to yanzu idan mutum ya tafiyan mil 40 sai ya kasaru, ta yi ko ba ta yi ba? Wani ƙauli ta yi. Amma idan ya kuskure ya yi kasaru a ƙasa da mil 40, wasu suka ce daga mil 35 in ya kasaru sallarsa ta ɓaci. In ma 36 ne in ya kasaru sallarsa ta ɓaci. Amma idan da zai kasarun daga mil 47 zuwa mil 37 zuwa mil 39, kaga 40 ta shiga, Daga mil 37 akwai ikitilafin karɓar sallarsa, an yi saɓani a 37. An gane, a wani ƙauli ya inganta daga mil 40. To wannan fa tafiyan nan da aka ce mil 48, malaman sun yi bayani a tafiya fa ta abin hawa na hawa na mai jini, kaman jaki ko doki ko raƙumi, a su ake magana. Tafiyar wuni da kwana suke ake lissafawa, tafiyar wuni da kwana. To an ɗauki mil 48 tafiyar dabba. To yanzu mutum zai hau jirgi ki tafiyar kilomita 1000 a yi ta a awa ɗaya, kuma mutum ya yi ƙasar, ko mutum ya hau mota tafiyar kilomita 100, mil 100, mil 150 a yi ta a cikin rabin wuni, a awa 2 ma an yi ta, ko a awa 3, a yi ƙasaru, a yi ƙasaru a nan, ko ku cikawa za a yi tunda mura'atun wahalar tafiyar. Na'am, babu wahalar tafiyar da ake kalla aka rage sallar, shikenan sai a yi ƙasar kuma ya halatta a yi saboda ɗaukar rukusa. Ita a irin wannan ɓangaren rukusa ake so a ɗauka. Amma a ɓangaren azumi da aka ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wani nassin sai su gaba da cewa wa anta sumu khairul lakum, saboda ita kasaru idan ma ka ɗauki raka'a biyun akwai biyan da zaka yi nan gaba, eh to ka ga ka ɗau rukusa a nan ka yi raka'a biyu ka ci bilis. Amma shi fa azumi ala gafata mala, saboda kana da tafiya sai ka sha azumi, ba fa bilis ka ci ba, saboda azumi ba rabi ba ne, ba rage ma akai ba, ɗaga ma ƙafa akai, kowa ya ci tsirrance na sai ci. Shi yasa Shehu Ibrahim a nan ne ke cewa qawaniyal mannani fil asfari falastu mutajan ila al-ifdari, ya ce ni ma abocin tafiye-tafiye ne, amma almannanu Allah mai baiwa qawaniya ya karfafe ni fil asfari a tafiye-tafiye na, ko fi asfari a tafiye-tafiye na, falastu mutajan ila al-ifdari, ni ko na tafi ko ya halatta shi azumi, azumi na nake. Shau ka canka kuma ka yi daidai, daman kai ne ka canka daidai ɗin, wanda ya kama kama ya canka, saboda ai wancan rangwanta ma kai, ko ka sha sai ka biya, nan ku in ka ɗauke rukuza ba biya. To kaga tun da ba biya a nan, banki ne yake ba da kuɗi, wancan na federal gamma ne, wannan ta ce kyauta ce taimakon yan ƙasa ta baiwa, wannan kuma ta ce a'a jari ne za a zo a karɓa. Wani banki za ka yi? Na kyauta, kai ma ka sani. To salatul kasri ta kyauta ce, amma rangwamen azumi na rance ne. Na ba da banki wannan. To na je cika ku da shimfiɗa kafin a shiga babin ko mala wala Allah mun tattauna mas'alolin ma kafin ma a shiga karatu. To mu je mala.
ومن سافر مسافة 4 برد.
Wanda ya tafiya burdi huɗu, shi kuma burdin akwai farsaki huɗu, shi kuma farsakin akwai mil 4 a ciki. In kai takaita mutum sai ka ce mil 48 shikenan, domin 3 sau 4 sau 4, 3 sau 4 sau 4, 3 sau 4 sau 4, 48 za ta baka. Na'am.
وهي 48 ميلا.
Su ne mil 48 kenan.
فعليه أن يقصر الصلاة.
Shine fa alaihi, an ɗora masa nauyi, sunna ce, zai iya tauye sallah. Wace sallah zai tauye? Wato sallar da zai rage, ya kasura aka ce ya takaita, ya rage sallah. Shine asali. La ilaha illallah, musulunci da rangwame yake. Wallahi ina nutso cikin faƙi ɗin nan nace wallahi mutane sun samu addini a sauƙi a arewacin Najeriya. An sassabe musu sarƙaƙƙiya, an hahaƙe musu tsitsige, an share musu Kaya da duwatsu kawai gara basa suke ci. Yanzu ko jirgin aljanna ka ajiye, alal takadiri, ko jirgin aljanna ka ajiye za a shiga, kace kowa ya zo, amma kana da tambaya, sai mutum ya zo za a tambaye shi, kuma ba wanda za a tambaye ya je ya kira wani, ba wanda za a tambaye ya je ya kira wani. Mutum yana zuwa gate din ya shiga, an buɗe masa ƙofar jirgi, a ce mazaunin gari a kullum raka'a nawa yake yi? Gaya mana, mazaunin gari raka'a nawa yake yi? Farar ɗaya za ka gaya mana. To da wuya ka samu waɗanda za su cinye jaraba sai ɗaiɗai. Wanda ya tsini tsine zai ce a ai raka'a 17 ce. Ce ai raka'a 17, ya ce to shiga jirgi. Duk wanda ya zo ka tambaye shi wannan. Sai suka fara ganewa suna ji, kace kai, na canja tambayan nan, na yadda raka'a 17 ce. Eh, ran juma'a raka'a nawa ake yi? Ran juma'a raka'a nawa ake yi? Kaga nan masu lissafi ne za su yi maza su je gurin azhar. Eh, masu lissafi ne za su yi tsauri ta gurin azhar sai su datse ta. To in ka ɗauke bi akan 17, nawa za ka samu? 15. Ya ce ai 15 ake, 15 ake. An gane ko? To shi kenan, tafiya dai tafiya, sai ka daɗe mutane kuma daga ƙarshe kace kai kai, magana ba wai ran juma'a ba, idan mutum matafiyi ne ya halatta ya kasaru. Shi kuma mai tafiya a kullum raka'a nawa yake kafin ya dawo? Raka'a nawa yake? Farar ɗaya zai kace 11. 11 ne. Har wasu ma malamai ɗin za mu samu suna tambaya, to ita magariba me hikimar da ba za a cika ta ba? Sun yi ƙara juna sani, me hikimar da ba za a rage magariba ba? Sai a ce to ai ita wuturi ce, kuma uku ce, babu raka'a ɗaya da rabi, babu raka'a ɗaya da rabi. Kuma inna Allah wuturun yuhibbul wutura. Ai ko akwai rabin raka'a ne? In kai ruku'u ba dai guda ɗaya ba ne? Za ka yi ruku'u ɗaya da sujada ɗaya? Ba zai yiwu ba. To inna sai farar ɗaya dai, inna Allah wuturun yuhibbul wutura. Daga nan ma za ka ce to kai malam me na hakiki cewa magarba? Saboda mas'ala akan magarba ta yi tsawo. Ka tafi gurin asuba man. Ai asuba ya kamata ka tambaya. Dan ya ce za ta rabu. Aya ɗaya gwarga ɗaya. Yawa. Ai a asuba za ka zo ka kawo mas'ala. Kai sai kai tambaya asuba. To amma ka ga ba ma ai tambaya a asuba ba. To shari'a kenan. Bin da yasa ba hikimar Allah ai ta aka inna Allah wuturin yuhibbul wutura. A mazaunin gari lafiyayye ba 17 ba. Mara ce ko ba mara ba ce? Mara ce. Mara ce. Inda 17 ne. Nan ma 15 ɗin mara ce. Nan ma 11 mara ce. Ina fata a fahimta. Saboda haka shi abin da lamari ne na Ubangiji. Eh, mu je ana gafarta mala.
Fayusalliha rak'atayn.
Sai ya sallaci waɗannan salloli guda huɗu raka'a biyu biyu biyu.
Illa al-maghrib.
Banda magariba.
Fala yaqsuruha.
Ba zai yi kasarun magariba ba.
Wala yaqsuru hatta yujawiza buyut al-misri.
Lalle ba zai fara ƙasar ba sai ya tsallake biyutal misri, wato gidajen garin da zai bari. Garin sun ne ko garin da yake zaune. Sai ya je tasha kenan.
Wa tasira khalfahu.
Gidajen sun zama a bayansa.
Laysa bayna yadayhi.
A gabansa ba sauran gidajen garin.
Wala bihidha'ihi minha shay'un.
Eh, kaga nan sai ka je makaranta ko? Ba fa takalmi ba ne.
Wallahi.
Ko daura da daura da shi babu sauran gidajen. Hida'u kenan. Eh, udiyu kahalwi bin alir rasula. Kyau ya kawo irin wannan luga a cikin diwani.
Wallahi ni kaina da na zo gurin nake cewa.
Au, da sa kake takalmi ne?
Me ya kawo magana takalmi?
Wallahi ba takalmi ba ne. Ai larabcin fijin kenan majabakin ladina amanu. Hiza'u abin da ake kira hiza'u, shi kansa balarabe ai da ya kalli takalmin, ai da yake hiza'u ta nake kafa da kafa za ka gan shi. In za a yi takalmi a kamfanin takalmi akwai kafa da tabo ni? To ai hiza'u kenan za a je sa ayaka suke daura da daura. Shine wato abin da malai yake nufi dama da hagunsa babu sauran wasu gidaje. Shine hiza'u din a nan. Amma kaga sai kawo da sunan takalmi.
Yanzu ka ɗau can buƙi kace a takalminsa ba, to me kawo magana takalmin tafiya? Eh, gefe da gefensa ake nufi.
ثم لا يتم حتى يرجع إليها.
Kuma idan ya ci gaba ya tafi garin da zai tafi, to ba zai fara cika sallar ba har sai ya dawo daidai inda ya fara. A inda ya fara a nan zai aji. Sai ya zo daidai waɗannan gidajen gari zai aji. Dama nan ya fara ɗauka.
أو يقاربها بأقل من الميل.
Ko kuma ya kusa, in ka ji malam ya ce au, a yaransa na istilahi yana nufi aulani ne, ba wai au ɗin a karan kansa yake faɗa au ba, ko wasu malaman sun ba da fatawa shine abin da yake nufi. In a kiyaye wannan formula tasa, in dai ka ji ya ce au yana nufin wasu malaman sun ce. Dan addinin musulunci na malamai ne, dan su ne magadan annabi. Ko ya kusa da kusa ko da ƙasa da mil guda ne.
بأقل من الميل. وإن والمسافر إقامة 4 أيام.
Idan kuma tafi ya je gari ya yi niyyar zaman kwana 4 A gurin da ya je inda ya halatta ya kasaru.
بموضع. أو ما يصلي فيه 20 صلاة.
Ko inda zai sallaci sallah 20, duk fa na gama muku nan.
أتم الصلاة.
To lallai daga saukarsa sai ya cika sallah, ko kuma ya sauka inda iyalansa suke. Idan matarka tana garin nan gurin ko kwana ɗaya za ka yi cika za ka yi. Ba wannan dokar sallah 20 a kanka, ba magana kwana 4 a kanka dai akwai iyalinka garin.
حتى يضعن من مكانه.
Har sai ya tashi, ya za'ana kenan fa. Har sai ya tashi ya bar garin, irtahala kenan. Ya za'ana kenan, za'antu li khairil khalqi. Ya za'antu na tafi. Ya tafi daga gurin da ya sauka nan din.
ومن خرج ولم يصلي الظهر والعصر.
Mutum ne ya fita daga garinsu ko daga masaukin da ya je ya sauka garin da zai tafi, amma bai sallah azhar da la'asar ba.
وقد بقي من النهار قدر 3 ركعات.
Sai ya zamana saura raka'a 3 rana ta faɗi.
صلاهما سنريتين.
Eh, safariya ta ne ba? Eh, sai ya sallace su sallolin tafiya, domin saura raka'a 3. Ai ka san raka'a 2 za a nema ta azhar, in ta shiga sai a nemo ɗaya tal ta la'asar, in dai cinikinta ya faɗa to ko rana ta faɗi ya same ta, saboda raka ɗaya za a nema a gare ta ciniki ya faɗa.
فإن بقي قدر ما يصلي فيه ركعتين.
Idan kuma lokacin da zai fita ɗin ashe ma mukutarin ya ƙare, larurin ya ƙare, amma dai za a samu raka'a biyu rak kafin rana ta faɗi.
أو ركعة.
Ko raka'a ɗaya za a samu, ai maganar la'asar ake yanzu. In dai raka'a biyu aka ce to kaga la'asar za ka nema. A zahar kam ta an rufe da ita.
صلى الظهر حضرية.
To lallai yanzu tun da raka'a ɗaya za a samu yanzu lokaci ya ƙure. To ala gafarta malam, a nan gurin sallar azhar hadariya zai yi raka'a huɗu zai dan lokacin ta ya ƙare. Ita kuma la'asar ko lokacin ta ya fita tun da daman ai lokacin da zai fitan za a samu raka'a biyu ko ɗaya, to sai yi ta raka'a biyu.
Azhar dai a ta zaman gida ta kama shi.
A azhar a ta zaman gida ta kama shi, haka kuma lokacin da zai shigo ai ita ma azhar din za ta rama. Ita ma tunda ka zo da wannan mas'alar kafin ka je ta, ita ma azhar din za ta rama. Ka ga nan ai azhar sai da aka cika ta ko aka yi la'asar. To haka idan ya dawo ya shigo gari saura raka'a uku. An gane yayi. To kaga a nan saura raka'a uku zai yi azhar raka'a biyu, zai yi la'asar raka'a biyu, saboda saura raka'a uku. Amma idan saura raka'a ɗaya ko raka'a biyu, to yanzu tun da shigowa yi, an fahimta yi, yanzu waccan azahar ɗin ita zai kasaru, amma la'asar ita zai cika, saboda a lokacin da zai fita azahar ya cika. An gane yayi. Amma a lokacin da zai dawo aka samu wannan mas'alar ta akasi, to la'asar zai cika. An gane yayi. Yawa, saboda ya riga ya shigo gari.
Shine wal asr safariyatan.
Sai la'asar ɗin safariya, saboda azhar wannan a fita kenan ko?
Walau dakhala li khamsi raka'atin.
Da zai dawo daga tafiya inda ƙasar za ta faɗa a kansa, saura raka'a biyar. Kaga a nan raka'a biyar ana nufin tunda dawowa yi za a samu cikakkiyar azhar raka'a huɗu, tunda ai dawowa yi ƙasar ta faɗa a kansa. To a can kuma akwai ɗaya, a jefa raka'a ɗayan la'asar, kagan kada biyar kenan. To ragowar uku ko lokaci ya fita ko bai cika ba ko bai fita ba, in dai raka'a ɗaya ta shiga, shine wani malami yake ta ai kaman kafafuwan akuya ne, in dai kafa ɗaya ta shiga an riƙe, to an kama akuya. To ai shine ai an kama akuya. Don dai raka'a ɗaya can ta shiga biyar, za a samu raka'a biyar.
Nasiyan lahuma.
Mantawa ya da su.
Sallahuma habariyatayn.
To ai a lokaci ya shiga hadari ya ta hurhudu zai yi su.
Fa in kana bi qadri arba'i raka'atin.
Idan ku iya raka'a huɗu za a samu ku ba biyar ba.
Fa aqalla ila raka'atin.
Da ko ƙasa da huɗu har zuwa raka'a ɗaya.
Sallar zuhura safariyatan.
To ka gani ai azhar ta rama a wata lokacin da za a fita. Ita za ta ce ai ni ma da zan tafi irin wannan masalar cika na aka, to yanzu ni za a yi wa kasaru.
Wal asr hadariyatan.
Na asar hadariya zai saboda lokacin ta ya riga ya wuce.
Wa in qadima fi laylin.
Wato a lokacin ta aka shigo kenan za a ce ba lokacin ta ya wuce ba, azhar ne lokacin ta ya wuce. Eh, la'asar kwa lokacin ta aka shigo raka'a ɗaya zuwa huɗu.
Wa in qadima fi laylin.
Idan mutum ya dawo da daddare kuma.
Wa qad baqiya lil fajr raka'atun.
Saura raka'a ɗaya alfijir ya keto.
Fa aktharu.
Kofi.
Wa lam yakun sallal maghrib wal isha'a.
Ji wani karatu a nan da ya sallan magariba da isha ba.
Sallal maghriba thalathan.
Dama sai an gaya masa nan ai tasirin hasil ne. Yanzu maimaita masalan nan su gane.
Wa in qadima fi laylin.
Idan mutum ya dawo daga sallar da halattar tafiya ta halatta gare shi, sallar tafiya, amma da dare ya dawo, gashi kuma yana nufin mukutaran magariba da isha da larurunsu zai fita. Discount ɗin da aka yi masa na salatul qasari, gashi dama musharkatai nan magariba da isha ai ana haɗa su ne a musharkatai ne ko a ruwan sama ko? To amma ba ban da kasaru. Nan fa ba kasaru, ba a haɗa magariba da isha a kasaru, domin ɗaya ba a mata kasaru. Sai fa ka kiyaye wannan. Yace
wa qad baqiya lil fajr raka'atun.
Alfijir ya keto saura raka ɗaya. Yanzu nan salloli nawa ake bin sanane ne? Ba bi ba? Da mai raka uku, da mai raka biyu, raka nawa kenan? Ta kaga nan bai ce kuma biyar ba. Ai bai ce biyar ba, domin ai malam ya san ka fahimci fiqhu magariba ba a mata kasaru. Wa qad baqiya mene?
Lil fajr raka'atun.
Kaga nan gaba ɗayan wannan fa sai ya share su. Sai ya share wannan. Raka'a ɗaya ne alfijir bai fito ba, saboda da isha zai ma magana.
Ita da can ko da lokaci magarba ko babu.
ai shine Shi sa ai ko da lokacinta ko ba lokacinta daman ba a yi mata kasaru.
Fa aktharu.
Fiye da raka'a ko fiye da raka'a ɗaya.
Wa lam yakun sallal maghrib
Kuma gashi bai sallan magariba da isha ba.
Sallal maghriba thalathan.
To magariba kaji tasirin hasir kenan. Magariba uku zai yi ta daidai.
Wal isha'a hadariyatan.
Sai ya sallar isha hadariya.
Walau
raka'a huɗu. Wannan dalilin samun raka'a ɗayan ya jawo lalle sai an yi isha raka'a huɗu, saboda a lokacin da aka zo. Ita kuma magariba ka ce a yi ta biyu? Ai daman ba a yi. Shine shi duk lokacin da aka ce ikitifa'i, akwai abin da ake kira ikitifa'i, abin da aka faɗi kaza tun bayan an gaya ma ba a ƙasarun magariba, to da an zo wannan gurin so ake kai ikitifa'i ka gamsu da daman can ba a yi mata ƙasar.
Ba sai an sake maimaita.
Ba sai an sake maimaitawa ba, ai daƙiƙi shi ake ta maimaitawa karatu. Eh, daƙiƙi ake ta maimaitawa karatu.
Iktifa'i kuma abocin basira ne. Eh, an gane ai. Wato ai ga iktifa'i da ake ta buga mana lissafi mana yara. Wasu makafi ne suka je wani gari za su sauka mala walu. To garin akwai bala'in sauro sosai. Sai aka ce makafin guda biyu ne. Aka gaya musu garin nan ba za ku iya bacci ba saboda akwai sauro. Sai ɗaya ce to shi gaskiya a kai shi ɗaya garin. Tun da rana. Tun da rana Allah ya ce a kai shi ɗaya garin, ɗaya ce zai jure. Shi ko ɗayan aka kai shi, shi ko ɗayan nan da ya kwan a ɗaki sauro ta gabas sai yamma ta kudu ta arewa duka ya kasa bacci. Sai ya ƙwanƙwasa cikin dare, ya ƙwanƙwasa mutanen gidan. Ku ɗora ni a hanya. Ku ɗora ni a hanya. Eh, gare ya tafi. Ka sa abin da suka ce, makaho dare ne. Sai ce dan ubanku in garin ya waye gani dan. Kaga iktifa'i ne shine duk ɗaya makafi sun yi dare. Inda ranar ne gani dai? To duk ɗaya ne ai iktifa'i za su kalla. Duk ɗaya ne ai. To shine iktifa'i an kawai da an yi ma magana sai ka fahimci cewa to ai ko da an samu saɓanin hakan ma dai wancan ne. To a nan magariba iktifa'i aka yi mata. Eh, an gane ai.
ولو خرج وقد بقي من الليل ركعة.
To shi dai iktifa'in magariba kenan. Akwai abin da ake kira iktifa'i, kaga an ɗau hukunci ka rasa dalili. Ka rasa dalilin hukuncin a ɗaure ma ƙwaƙwalwa da hukunci. Malaman fiqh suna da zurfin tunani. Yanzu a cikin zaman mu na al'ada na sha gaya muku wata ƙa'ida ko wata hikaya wadda in baka yi daƙiƙun nazari ba, ba za ka gane hukunci ba. Mai gadi ne yana aikinsa, yana da samun shiga a gurin Alhaji a kamfanoni. Ran nan sai Alhaji ya zo ya bararraje akan kujera, gashi ga masu gadi. To wancan da ya fi so ɗin wanda ya fi iya gadin, saboda neman gurin zama, gindin zama, saboda a yi masa wani abu na alhairi. Sai ce Alhaji albashirinka. Sai ce goro. Ya ce ai jiya na yi mafarkin duk kamfanonin nan kaf duk ka saye su. Kafin ya rufe baki sai Alhaji ya ce na sallame ka daga aiki. Shine sakamakon wannan bisharar. Shine kurin fasara mafarkin. Alhaji ka saye waɗannan kamfanoni da motocinsu gaba ɗaya. Alhaji ya ce to na kore ka. Ka san dalili? Bacci yayi. Shine fiqhun can cikin abin da zaka gano. Shi Alhaji ya gano ashe ma ba gadin kake ba. Ashe ma baccin shine amsar ta can ciki zaka ji bambar kwaito ya kai da aka yi ma mafarkin ka sai gidajen, ka sai motocin, ka mallake komai, kuma wanda ya mafarkin ka baki tukuici da sallama. Shi Alhaji aiki ne ya gano a ina ake yin mafarki ne. Ai sai an yi bacci. To shi kuma mai gadi ba sai ya kwanta, ashe ma baccin ka kake. To a shari'a tana da ɗauro irin wannan, sai ta baka amsa a can cikin abin da kai sai ka yi zurfi da tunani za a gano shi. Shi ne hangenta. Eh. Muje?
ولو خرج وقد بقي من الليل ركعة.
Da zai fita saura raka'a ɗaya minan laili a dare. Da ya fita daga garin saura raka'a ɗaya dare ya shigo.
فأكثر.
Ko fiye da raka'a ɗaya.
صلى المغرب.
Zai sallaci magariba.
ثم صلى العشاء سفرية.
Kuma safariya zai sallaci ita sallar isha ɗin. Saboda ai raka ɗaya aka ce, nan ma da yake tafa'in ne. Nan ma ba za a yi maganar magariba ba fa. Eh. An gane ai.
Na'am.
Yawa. Saboda ai lokacin magariba ne ya riga ya fita tun da ba kasaranta. To yanzu tafiyarsa ta cancanci isha ce, shi sa zai yi ta safariya. Shi ma dai iktifa'in ne.
Na'am.
Masana suna cewa masu ƙwaƙwalwa irin wannan misalin da muka sai ka rasa dalilin kamen wanda aka kama. Suratu Yusufa ta kama mana wannan ko? Wanda aka haɗa baki da shi yana shayar da ruwa ga sarkin cikin Suratu Yusuf ko giya. Ai giya aka ce. Da yawa Bahaushe yanzu an ce da shi giya sai ga to ai ta haramta. A lokacin sa halal ne. Shi an bashi maƙudan kuɗi ya haɗawa sarkinsa sammu. Eh? Shi ma mai ciyar da abinci an bashi kuɗi maƙudai ya ciyar da sarkinsa sammu. Aiki da hankali kenan. Shi wannan mai shayar da ruwan matsar da ruwa sai ce shi allambur ba zai karɓa ba, amana ce tsakaninsa da sarki. Shi wallahi ba zai ci amana sarki ba. Shi ko mai ciyar da abinci kawai sai ya karɓi kuɗi ya ce sai mun kashe sarkin, sai mun kashe sarkin. To shi wannan da ya ji haka sai ya je gaya sarkin, shi mai shayar da giyar. Wane wane an haɗa baki da shi, sai ya ce to gaba ɗaya a kame ko a kai horo. A su biyun aka kai, ba su ne Annabi Yusuf ya game da su ba. Sai ka rasa dalili. Haka shari'a take.
A can a tantance.
A can a tantance. Shi yasa ita hukuma an ta zo an yi barna sai a kawo mutane. Sai ce ana zargin mutum da kaza. Ko kotu aka ana zargin mutum da kaza. Haka shari'a take. Masana aiki da ƙwaƙwalwa psychologically, idan mutum ana turmutsutsu za a shiga gate na taro ko na kallo ko na wani abu, sai aka samu wani yana cewa kowa ya kula da aljihunsa, to a ƙa'idar shari'a kama shi za yi. Ka ga nasiha yi ko? Ai a hankalce dai nasiha wannan mutum. Jama'a kowa ya kula da aljihunsa, mun zo ƙarshen karatun ma yana ko? Wannan formular rayuwa ake faɗa, tsarin rayuwa da ƙwaƙwalwar ɗan adam. Jama'a kowa ya kula da aljihunsa, to ‘yan sanda su kama shi, shi mai nasihar. Sai ce to me na yi? A ce a kai ɓarawo ne. Yanzu daga nasiha ce, in an ja ta ce sai a ce mu a ilimin ɗan adam an gano ɓarayi suna rasa inda kuɗi yake in mutum zai wuce. A ƙa'idar ɗan adam da ka ce kowa ya kula da aljihunsa, to akwai ƴan koransa su ɓarayin suna gefe. Idan aka ce ɗan adam kowa ya kula da aljihunsa, to hannunka za su duba su kuma ɓarayi. Ina zai yi? Hannunka babu yadda za a ce kula da aljihunka yayi inda babu komai. Ma'ana wannan kalmar ta kimsa wani abu a cikin zuciyar inda hannunka yayi a nan ajiyar take, to su kuma sai su yanke wurin. To shi yasa mai waccan nasihar sai a kama shi. Ta za ya gane wannan? Eh, amsa ya yan uwansa. Ai da an ce da mutane jama'a kowa ya kula da aljihunsa, to inda ba komai kai wanda aka yi nasiha za ka kai? Ai inda aljihun da kowa ya kula da aljihun nan za ka kai in kuɗi yana nan. To shi kuma ɗaya ɗan uwan ɓarawo, wancan mai nasi ɗan abokin koransa zai kula da ina aka yi hannun, to nan ajiyar take. To sai a tarkata shi ya kawo ƴan uwan nasa.
Su mutane suna ganin yayi nasiha.
Eh, ai kaga a zahirin ta ne, ai nasiha ya ga maka nan. To haka malaman fiqh suke da irin wannan zurfin karatu da istidraki a wajen lamarin gano hukunci. Shi wanda bai sani ba sai ce to ai ga kaza. Yanzu da wancan mai mafarki na Alhaji a sallame shi da Allah, hankali zai sallame shi. Mai nasihar get fa, shi ma hankali zai kama shi? Ai ba zai kama shi ba. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na'am. Eh, in mutum da matarsa a gari. A'a, ba a faɗi iyaye ba, ai ina sanar da su. Yawa, ina sanar da su. Eh, ina sanar da su. So nawa ne mutum in yana garin ya je wani gari balaguro, tunda a hankalcan ka nemi a gaya ma haka. Yanzu da mutum ya je balaguro ya daɗe ya yi wata 3 bai dawo ba, ya yi waye. Da ya kuma ya bar matarsa a gida da iyayensa guda biyu. Ran da dai aka ce yana can a zauna, sai a ga ya kama ɗaki. A hankalce kama ɗaki yasa aka gyara. A tunanin kan ya dawo da wa zai tafi? Ai ba ta wani ba. Yawa. Ko ka gane? Ka ga yanzu ka gane hankalin ai ko? Yau kaga shi ma yanzu an yi masa wani ɗauri ne bai gano ba. Ai mata ake fara ɗauka.
Iyaye wata kilin kace ma su koma su tirjiya. So da yawa za ka zo ka ce kawai daga zuwa Kwatano, daga zuwa Lagos, daga zuwa Jos ka zauna, daga zuwa ina, daga zuwa kawai ba a je ma an ga gurin ba, amma ita da ka ce ku tafi za ku tafi, amma babanka da babanka sai an yi wataƙila ma akwai wasu bayan kai ƴaƴan. Yayanka ne zai ce a Ko kannan ita ko waccan kai kaɗa ne a ita, shi yasa kawai shari'a ta kalli ina zuciyarka ta, ai zuciyarka ta fi zuciya ta kalle ka ne, shari'a ta kalli zuciyarka ne gurin matar kake kallo.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma ka gwada kai. Yawa, ai kana Kano, kai ɗan Katsina ne, ka je can ka yawa. Wanne ya fi sauƙin towa da shi? To shine karatun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.